Eh to, ni har gobe ina cikin masana'anta ta Kannywood, kuma duk wanda ya shafi a cikin masana'antar mukan ba da shawara cewar duk abin da zai zubarwa da masana'antar mu mutunci a guji shi. Duk abin da kake so idan al'umma ba sa so ka yi haƙuri da shi, ba don kuma domin kai fuska ce, madubi ne da al'umma suke kallo. Yau idan an ji daɗi shine gari ba na saba ba. To suna na Alhaji Mustapha Badamasi na Gabas.
To ga wata tirka-tirka tana ta tasowa a masana'antar ku ta Kannywood, a inda ake cewa ga baki ɗayan ku duk wani ɗan Kannywood ɗan APC ne, kuma an ba ku umarni dole ku tallata Tinubu. Ya ka kalli wannan magana?
A'a, ya za a ce duka 'yan Kannywood ne 'yan APC? Ba duka ba ne ba. Ai ita duk siyasa da jam'iyya gaba ɗaya kowanne ra'ayi ne. Kuma kowa a gida ba za ka rasa inda wane yake ba, ba za ka rasa inda wane yake ba. Daga inda aka yi jama'u to kuma babu adalci ga wanda ya yi wa al'umma jama'u cewar duk 'yan guri ɗaya ne, to babu adalci. Akwai wasu wanda za ka samu wani ɗan APC ne, wani ɗan PDP ne, wani ɗan NDC ne, wani ɗan Labour ne. Kuma ba inda ba mu da masoya da kuma abokan arziki.
Idan muka duba ana ganin wasu daga cikin ku kun ci gajiyar wannan gwamnati, a inda ake ganin an ba da mukamai, a inda ake ganin cewa ba kwa fitowa kuna tallata wannan gwamnatin, kawai kuɗin ne kuke so. Ya kake kallon wannan zargin?
Kai, ba gaskiya ba ne ba. Duk wannan kawai shaftin gizo ne da kuma mai bi wani ne ya hau teburin mai shayi taimar daɗi ya faɗi wannan kalmar. Tallata abu daban, yin aiki daban. Duk wanda aka ce an ba shi appointment to kuma aiki ake yi, ai ba talla ba. Aiki daban, talla daban. Shi talla sai lokacin tallan ya zo ake yin talla. Idan lokacin ake aiki ne kuma aiki ana gudanar da shi ne, ba a haɗa shi da talla. Sai dai idan an baka aikin naka a matsayin ɓangaren talla ne, to sai ka yi talla in aikin naka ya shafa haka. Amma in bai shafa ba to dole ka tsaya a tsakiya.
Manazarta ko da ma irin wannan abun suke gudan maku na cewa ku masu harkar fina-finai ɗin nan idan kuka shiga harkar siyasa za ta zo ta kwaɓe, a ce wannan masoyi na son ku saboda fim, amma saboda siyasa za ka ga wasu suna cewa ba sa son kallon fina-finan ku. Ya kake kallon shigar ku a cikin wannan siyasa ta yadda masu kallon ku suke ganin cewa kuna tallata musu abubuwan da ba sa so?
Eh wato ita siyasa ai kaga wani abu ne na zamani da yake na ra'ayi. Yanzu akwai wanda yake a masana'antar shirya fina-finan Hausa bai da ra'ayin yin siyasa kuma bai da alaƙa da ita, babu ruwansa da ita. Wani kuma yana da ra'ayi, yana da alaƙa, wani ana iya neman sa yayi, wani kuma shi zai nemi a sa shi yayi, wani kuma cancantarsa za a kalla a bi shi. Don haka kowanne yana da mahallinsa, yana kuma da mazauninsa. Don haka dan kana fim ba shi ne yake cewar dole sai ka yi alaƙa da siyasa ba. Haka za dan kana siyasa ba shi ne ya alaƙanta ka a cikin masana'antar mu a ce dole ka fita daga cikinta ka koma can ɓangaren ba. Kowanne ana samun cewar ga na wannan, ga na wannan, ga na wannan. Siyasa daban, sana'a kuma daban.
Yanayin wannan tirka-tirkar da take yawan tasowa daga wannan masana'antar ta Kannywood, a ce Mustapha Naburaska ya ba wannan masana'anta shawara domin haɗin kai, menene shawarar ka gare ku?
Eh to, ni har gobe ina cikin masana'anta ta Kannywood, kuma duk wanda ya shafi a cikin masana'antar mukan ba da shawara cewar duk abin da zai zubarwa da masana'antar mu mutunci a guji shi. Duk abin da kake so idan al'umma ba sa so ka yi haƙuri da shi, ba don kuma domin kai fuska ce, madubi ne da al'umma suke kallo. Yau idan an ji daɗi shine gari ba na saba ba. Don haka duk abin da ya shafi harkar fim to idan baka zamanto mai kawo mata zaman lafiya da samun karɓuwa a gurin al'umma ba, kar ka taimaka gurin zubar da ƙimarta da darajarta a idon al'umma.